Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfahari na. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin kunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusawa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba ka san su. Allah ka musu mugun kamu. Ya Allah ɗifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah ka yi mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Mu ma 'ya'ya ne. Littafi na huɗu. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Ni kuwa ɗan Hamza nake cewa, godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na karanto muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincin Allah kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, fiyayyen halitta, shugabanmu, Imamul Mursalina, mai cetonmu ranar tsayuwa, wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta musamman ga masoyana, na gode sosai. Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi a gidan aljanna. Mu ma 'ya'ya ne, littafi na huɗu. Kuma daga taskar ɗan Hamza. Ganin mama ta yi shiru ne ta buɗe baki tana kallon hanya, cike da alamar mamaki a fuskarta, sai Ummimi ta juya a hankali ta bi setin inda mama take kallo. Zubur ta miƙe tana mutsutsuke ido, a tunaninta ko mafarki take yi ba gaskiya ba ne al'amarin. A hankali ta ɗaga hannunta ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Sa'id." Ta nufi inda yake tana ta dariya da fara'a, duk da dai zuciyarta cike take da fargaba da tashin hankali ganin yadda Sa'id ɗin yake fara'a. Ransa a ɓace, kwata-kwata babu wani sakin fuska a tare da shi, bare kuma ya yi murmushi. To, a darasin da ya gabata dai, in ba na manta ba, a nan muka kwana. Kuma yanzu da yardan Allah a littafi na huɗu za mu ɗora daga nan za mu ci gaba. Don haka nake cewa ku kasance da ɗan Hamza. A littafin mu ma 'ya'ya ne, littafi na huɗu. Sai ku biyo ni mu ɗunguma zuwa ciki domin jin yadda za ta kasance. To mu je zuwa. Sa'id, lafiya kuwa? Menene, me ya same ka? Kai da wa kuka zo? Me yake faruwa? Ina mutarin? Yaya labarin matan da suka ɗauke ku? Me suka muku? Sa'id dai shiru yayi bai ce musu komai ba. Ummimi ta ce, "Haba Sa'id, kun tafi kun bar mu da ciwon zuciyar rabuwa da ku. Yanzu kuma ka dawo ka yi shiru ka ƙi mana magana, bare mu san halin da kuke ciki. Ina ɗan uwa Mutari yake?" Nan ma dai Sa'id shiru yayi bai yi magana ba. Hawaye da yake zubowa daga idanunsu ne ya girgiza su.
Ta girgiza shi cikin firgita da tsoro, muryarta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Sa'id, menene?" Hannunsa ɗaya ya fito da shi daga cikin riga. Ta gan shi dungulmi ne, iyakacinsa gwiwar hannu. Ta sake shi tare da wani irin ƙwala ƙara da ihu, "Wayyo Allah, na shiga uku, wayyo Sa'id, menene haka? Me ya same ka Sa'id? Ka gaya mini mana, me ya faru da kai?" Yayi shiru bai ce musu komai ba, sai hawaye da yake yi yayin da Ummimi take ta maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Mama ne ta taso da sauri ta riko Sa'id tare da cewar, "Lafiya haka Sa'id? Me ya same ka? Me ya faru da ku bayan tafiyar ku daga nan?" Ya ce, "Mama, ku bani abinci na ci tukunna, yunwa nake ji." Nan da nan Ummimi ta kawo masa abinci da lemu a baki ta riƙa bashi har sai da ya ƙoshi, duk da hannun hagu aka yanke ba dama ba. Ya ci abinci ya ƙoshi sosai, ya sha lemu da ruwa, ya samu nutsuwa. Ummimi ta matso kusa da shi ta ce, "Sa'id, ba za mu taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai mun ji abin da ya faru da ku bayan tafiyar ku, da yanda kuma har ka haɗu da wannan larura har aka yanke maka hannu." Ya ce, "Abubuwan da yawa. Bayan tafiyar mu daga nan, wani gida suka kai mu, gida mai shegen kyau. Daga mu sai su ne a cikin gidan, sai kuma wani mai gadi wadda daga ganinsa kasan buzu ne. Da farko mun kasa sakin jikinmu da su, muka kasa yin walwala saboda rashin sabo da tunanin gidan. Muna ta tunaninku da kuma nan gidan. Wannan ne yasa ba mu samu nutsuwa ba, musamman ma Ummimi, don in an ji mu muna hira ko kuma muna dariya to zancen gidan nan muke yi. Suka rinƙa jan ra'ayinmu da zancen gidan nan, suna ta mana tambayoyi da janmu da zancen nan gidan. Nan ne za mu buɗi baki mu yi ta ba su labari da yadda muke jin daɗin zama da mama da kuma yayarmu Ummimi da duk wani wadda ke gidan nan. Suka yi ta mana girki mai daɗi da nuna mana abubuwa masu daɗi da nama da kaji. Muna ci muna jin daɗin zaman gidan saboda yadda muke cin daɗi. Gashi babu ruwansu da mu, ba su takura mana, duk abin da muke so shi za mu yi ko kuma muka ga daman yi. Abinci sai an tambaye mu wadda muke so za a girka mana. Muna ta jin daɗi na rayuwarmu, muna cewa Allah ya taimake mu mun samu iyaye na gari. Allah ya sa su mai da mu makaranta mu ɗora karatunmu daga inda muka tsaya. Wata rana muna nan a zaune a falo suna ta hiransu, Hajiya Marwa ta ce, "Ni kuwa Sa'id, kuna so ku je Makka kuwa?" Cike da murna da farin ciki da ɗauki muka amsa da cewar muna so. Eh wallahi Hajiya, muna son zuwa gari mai falala da ni'ima da albarka. Suka ce, kuna ganin za ku iya zaman Saudiya? Mutari ya ce, kai Hajiya, da gudu ma wallahi, Allah ya ba ku iko. Idan dai za ku iya kai mu za mu iya zama. Na ce wallahi da mun ji daɗi. Mutari ya ce, ai kuwa da ina zama mai kuɗi gidan nan zan fara tallafa ma gidan marayun da muka tashi. Ni kuma na ce ai ina samun kuɗi mama da yayi Ummimi zan fara biya wa Makka. Ai kuwa rannan ne fa suka ɗauke mu, aka yi mana hotuna, suka ce sun biya mana Makka. Tare za mu tafi da su don su ma mazauna can ne. Idan mun je za su mayar da mu tsadaddiyar makaranta mu iya larabci da turanci mu yi karatu mai zurfi. Muka yi ta tsalle muna murna labarin da muka ji a ƙasar Saudiya, ashe mu ma wata rana za mu je ƙasar mu ganta, mu ma mu yi ɗawafi mu zama alhazai. Muka ce to Hajiya, ya za mu yi da ‘'yan uwanmu su Ummimi? Ba mu so mu rabu don kanmu a haɗe yake, ‘'yan uwan juna ne mu, kuma mun zamo dangin juna. Suka ce kada ku damu, duk sanda kuka zo ko kuka so zuwa za mu kawo ku, ko a jirgi ne ku zo, idan kuka gaji da ganin gidan sai ku bi jirgi ku dawo. Muka rinka tsalle da murna. Da zarar lokacin tafiya ya kusa Sai ta ce mini za mu je a yi mana alluran da ake yi wa duk wanda zai je Saudiya. Na ce mata to. Duk yadda nake tsoron allura, a ranar ban ji tsoron allura ba, kuma ban damu ba tunda Saudiya za mu. Sai murna da nake ta yi da tsalle. A ranar kuwa ni kaɗai, ni da ita muka fita. Na ce mata ina su Mutari? Sai ta ce sun tafi unguwa da hajiyarsa, daga can za su wuce asibiti. Na ce mata to. Muka wuce muka tafi. Da muka je asibiti, duk wani yaro, duk da ni yaro ne, sai da zuciyata ta bani akwai matsala, bata amince da asibitin nan ba. Gaba ɗaya daga wajen shi kawai akwai matsala. Asibiti ne da aka san shi a cikin jama'a, saboda in larura ta same shi ba sai an shiga surƙuƙi ba. To wannan asibiti da muka je ba haka yake ba. Asibitin nan a cikin daji yake, a wani surƙuƙin daji. Mun sha kwana ba kaɗan kaɗan ba da surƙe-surƙe kafin mu isa asibitin. Asibitin nan muna isa shiru na gani, babu layi, babu likita. Likitan da na gani guda ɗaya ne da ma'aikatansa su biyu, sai wasu leburori guda uku da gyaran wajen da tsaftace shi suke kula. Likitan ya sa ni na shigo aka mini allura, sai na rinka jin wani irin yanayi a jikina. Likitan ya shigo kalle ni ya ce, "Ɗan saurayi, baka yi bacci ba?" Na ɗaga masa kai da ƙyar saboda yanda kan nawa ya mini nauyi. Na kasa gane komai. Sai ya ce mini, "Kalli nan." Na kalle shi, na bi hannunsa da kallo, sai ya fesa mini wata irin iska mai tsananin wari. Na rinka jin hankalina na tashi, na sa hannu ina karkaɗewa saboda nauyin da jikina ya mini haɗe da iskar nan ina kaɗe ta. Na faɗo, duk da dai ba jin maganar tawa ake yi ba. Ban sani ba ko a zuci nake maganar ko kuma a fili, oho. Ni dai kawai cewa nake, "Likita, bana son irin wannan iskar, tana da wari, ka daina buso mini ita. Don Allah ka daina buso min, bana so." Daga nan kuma ban san ma ina nake ba, kuma ban san bacci na yi ko suma na yi ko mutuwa na yi na dawo, ni dai ban sani ba, oho. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka a haka ba. Lokacin da na farka kuma jina na yi wani irin dum. Kaina tamkar an ɗora mini dala da goron dutse. A hankali na rinƙa jin jiri da juwa tana ci gaba da ɗibana. Na rintse idona, duk da dama ban buɗe shi ba. Bakina ne ya ƙi buɗuwa, na yi ta sambatu da surutai da maganganu, duk da ban san abin da nake cewa ba. Na ɗan buɗe idona na kalli sama, sai na ga rufin ɗakin zai faɗo a kaina. Na yi sauri na rintse idona. Da na kalli gefe ban san ko waye a zaune ba, amma sai na ga ya kakkasu mini ya zama gida da yawa kamar mutum 10, shi kaɗai ne. Amma na ga ya zama kamar mutum 10. Na sake rintse idona, dole ce ta sa na haƙura da son buɗe idon da nake yi saboda yadda jiri ya dame ni. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka a haka ba, sannan na samu hankali na dawo jikina. Ina buɗe idona na ji hajijiya tana ɗibana. Bayan da wasu lokuta hankali na da jikina. Buɗe ido da zan yi na ji Hajiya tana cewa, "Alhamdulillah, likita ya farka." Har ma ina cewa na shiga gaɗi, ba ƙaramar asara zan tafka ba idan yaron nan ya mutu. Likita ya dariya ya ce, "Ai na gaya miki Hajiya, ba zai mutu ba, zai tashi. Aiki na ne fa, ba mu taɓa yin wannan aiki an samu kuskure ba, na san zai tashi." Ta ce, "Haba, ai na ji daɗi likita, ba kaɗan ba. Sai dai a ci gaba da bashi kyakkyawan kulawa da jinyar shi har ya yi saurin warkewa. Kada ki damu, kada ki ji komai Hajiya. Tunda dai kin biya mu, ai komai zai yi daidai." Da na gama jin wannan zantuttuka na buɗe idona. Cikin ikon Allah sai na ji jirin da nake ji ya tafi, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Na yi ƙoƙarin tashi, na ji jikina ya mini nauyi, ba zan iya ɗaga koda kaina ba. Sai na yi ƙoƙarin ɗago hannuna. Na ji wani irin tsanani da azaba da ciwo wadda ban taɓa jin irinsa ba tun daga ɗan yatsata har zuwa ƙwaƙwalwata.
Na ga masifa mama, domin ban taɓa sanin akwai azaba irin wannan a duniya ba sai a rana. Na ɗaga idona da ƙyar na kalli hannuna, sai na ga ashe a rataye yake hannun nawa. Gabana ne wata irin faɗuwa, me ya same ni? Menene ya jawo mini suntumemiyar filasta a hannuna? Me ya faru da hannun nawa aka saƙale min shi a sama? Ina da tarin tambayoyi da zan yi, amma ba zan iya furta su ba saboda bakin nawa ma ya ƙi buɗuwa bare na furta abin da nake so na tambaya. Kuma wa zan tambaya? Kwanciyar da nake a kan gadon nan ma bayana kamar zai cire saboda ciwo, ga yunwa da ƙishirwa. Ga likita ya ce min kada a bani abinci sai nan da wasu kwanaki. Sannan aka fara bani abinci, nan ma kaɗan ake bani na ci. Na fi tsawon watanni, wata guda ina kwance a wannan gado ban tashi ba. Bayana ya gaji, ya gama gajiya har da ɗoɗewa da ciwo. Ranan da aka ɗaga ni kuwa, ba ku ga yadda bayana ya ɗaɗe ba. Yana ta yi mini zafi da raɗaɗi, jiya sai ta zame mini biyu. Ga ta hannuna, ga ta bayana, ga zazzaɓi da ciwon kai wadda nake fama da shi a kullum. Sai dai ba yadda zan yi. Daga baya baki ya samu, wannan ya sa na cewa Hajiya me ya same ni a hannuna nake ta shan wannan azaba? Sai cewa ta yi faɗuwa na yi, na ji ciwo, shine aka gyara min. Na ce mata ni dai ban faɗi ba, ni dai na san mun zo asibiti. Ta ce ya za a yi mini haka? Na ce ni na san mun zo asibiti za a min alluran tafiya Saudiya, to me ya faru? Buɗan bakinta sai cewa ta yi eh haka ne, an mini alluran. Bata sake ni ba wai na faɗo na zame, shine na ji ciwo, wai don da na ji ciwon ma sai da na suma, shi yasa ban ji na faɗi ba. Ni dai shiru kawai ne na ƙyale ta, amma ba dan na yarda da zancen ba. Na ce mata ina ɗan uwana Mutari? Ta ce sun dawo, an jima zai zo gare ni. Lokacin da Mutari ya zo ya ganni a halin da nake ciki, kuka ya rinƙa yi kamar zai shiɗe. Ni kuwa tawa zuciyar ta riga ta soye, idona ya kafe saboda zubar hawaye da na sha. Tun daga lokacin kuwa jinyata ta koma hannun Mutari, shi yake bani abinci, shi yake raka ni banɗaki ne duk abin da zan yi, kana kuma ya yi min tsarki. Idan ciwon ya tayar mini ina kuka, tare za mu yi ta kuka da shi. Ya rungume ni mu yi kukanmu mai isar mu. Lokacin da dare ya yi, daga ni sai Mutari, mu biyu za mu kwana a ɗaki. Idan ciwon ya tashi kamar zan yi hauka don azaba. Yadda zan kwana ban yi bacci ba, haka Mutari zai kwana bai yi bacci ba. Shi ma sai aka ɗauki lokaci kafin bacci ya ɗauke shi. Idan ya na yi bacci ne shi ma zai yi. Magana ta gaskiya mama, mun shiga tashin hankali. Na sha wahalar da azabar da ban taɓa sha ba. Na sha azabar da ban taɓa ganin wani ɗan adam ya sha irin ta ba a rayuwa. Sannu a hankali Allah ya rinƙa kawo min sauƙi har aka cire min wannan suntumemiyar filastan ya zamo sai ƙarama. Mama, ranar da aka cire min ƙaramin bandejin nan, me zan gani? Kawai gani na yi ana gama warewa, ina buɗe idona da buɗe ido da zan yi, yanda na ji suna cewa aiki ya yi kyau, aiki ya yi kyau, masha Allahu. Buɗe ido da zan yi sai na ganni da gutsurarren hannu saboda zalunci an yanke mini hannuna. Gaba ɗaya su mama suka ɗauki salati yayin da Ummemi ta sa kuka tana cewa wayyo Allah Sa'id, yanzu zaluncin da aka maka kenan saboda mu an mai da mu kara zube ne, ba mu da gata. Me kai musu Sa'id, me kai musu suka yanke maka hannu? Babu komai yaya Ummemi, zalunci ne, tunda ni ba ɓarawo ba, ni ba ɗan fashi ba, ban yi komai ba, haka kawai aka sa aka guntule min hannuna saboda wata buƙatar su da suke da ita na son duniya, buƙatar su a nan duniya ne kawai. Sannan ya ci gaba da ba su labari. Ina ganin hannuna a guntule na sa ƙara da ihu na zube a sume. Daga nan suka yi ta mini taimako. Bayan da na farfaɗo na yi ta kuka ina cewa wayyo Allah na, na shiga uku.
Hajiya, mene miki kika sa aka yanke min hannu? Ni ba ɓarawo ba, kuma ni ba ɗan fashi ba. Ban taɓa ɗaukan kayan kowa ba a rayuwata, amma kika sa aka yanke min hannuna. Hajiya, mene miki? Ta daka min wani uban tsawa, ni za ka yi wa sharri, dama kai ɗan iskan yaro ne, baka da mutunci ko? Ka zame ka faɗi ka ji ciwo a hannu. Na yi maka magani, baka kula da karaya ba ce sai da kai kwanaki aka gani, sannan aka gyara maka aikin. Aikin bai yi kyau ba, hakan ya sa tsutsa ta riƙa fita daga hannunka. Likitan ya ce sai dai a yanke hannu, in ba haka ba sai dai a yanke, in ba a yanke ba zai cinye maka hannunka duka, sannan ya fara ciwo gangar jikinka. Na tausaya maka ne na fitar da dukiya na mai tarin yawa na sa aka maka aiki, wai domin dan ka samu lafiya, amma abin da za ka saka min da shi kenan tun ba a je ko ina ba. Ka kyauta. Na yi ta kuka ina ambaton Allah, na san duk abin da Hajiya ta faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Na san ƙarya kawai ta shirga, domin alamu ya nuna hakan. Duka maganganunta babu na gaskiya. To ya zan yi da ita? Me zan mata? Me zan sake ce mata? Na je ta rufe ni da duka, ga wahalan da nake ciki, na tattara na barta da Allah. Suka taya min, suka rataya min bandejin da suka sakale hannun nawa a wuya. Da ƙyar nake iya tafiya saboda yadda aka haɗa hannuna dungulmi da wuyana. Ga Mutari tun safe da suka tura shi gida haɗe da wasu kayayyaki, kuma sun ce bai dawo ba sai ya dawo, tunda yau za a sallame mu. Tunda Mutari ya ganni da guntulullen hannu ya firgice, ya dafe ƙirji yana ta sambatu, me ya faru da kai Sa'id? Me kai musu suka yanke ma hannu? Wannan wani irin neman tauye haƙƙin ɗan adam ne? Wannan zaluncin da me ya kama? Wannan zalunci ya yi yawa. Allah kai kayo mu a haka, Allah kai kayo mu kara zube marasa galihu. Ya Allah ka zama gatanmu, ka ƙwatar mana ‘yancinmu, ka ƙwatar mana haƙƙinmu. Ai kuwa Hajiya nan take ta rufe shi da duka da masifa. Zaki take wai sakayyar da za mu yi musu kenan. Duk kuɗin da suke kashewa da wahalan da suke a kaina ba ƙaddarar da same ni nake faɗi ba, Allah ne ya aiko mini kenan, su ne ba Allah ba. Ba mu daɗe da fitowa daga asibitin ba muka ɗaga zuwa Saudiya. Sai a nan ne na gane nufin Hajiya na sawa a yanke mini hannuna, saboda duk balarabin da ya kalle ni zai bani kuɗi sadaka. Kullum tun asuba za ta sa Mutari ya riƙe ni, ta nuna masa bakin hanya inda za mu zauna. Larabawa suna ta zuba mana damin kuɗi a gabana sadaka. Kullum sai dare za mu bar wannan gurin. Kullum haka za mu kasance, sai dare za mu bar wannan gurin. Kuɗi kuwa sai da muka cika wata ƙatuwar jaka da ita, Hajiya ta haɗo mu da ita. Kullum a haka za mu ta karɓan kuɗi kuma ta jaje mu ta zo ko mun ɓoye wani. Har muka saba, kullum za mu zauna Larabawa su yi ta ba mu sadaka, ina zuwa ina bata. Silai 5 bata taɓa bani ba. Ba ruwanta da ci ko kuma shan mu, ba ita take ciyar da ni ko shayar da ni ba. Aiki na kawai na tara mata kuɗi. Sadakan da ake bani na kai mata, to abinci mai kyau za ta ba mu har sai na gaji da shi, saboda yadda Larabawa suke sadakar su suna neman mai ci. Burin Balarabe ya ga ya ba da sadakar abinci mai kyau. Yana kwaɗayin wannan lada da zai samu na ciyar da ɗan adam. Ko da da loma ɗaya ce, ladan ba ta yankewa. To wannan shine dalilin yanke min hannu da Hajiya ta sa aka yi, domin Larabawa su yi ta bani kuɗi sadaka. Gashi ba sa ba da kuɗi kaɗan sai mai yawa, don sun san ladan sadaka da yawa. Ita ce duk wata maganin masifa, ita ce kuma maganin komai, sadaka.
Sannan sadaka ita ce idan ka yi ta, ka yi ajiya mai girma wa kanka ranar lahira. Sadaka tana da girma da muhimmanci, ranar da baka da shi, baka da mai baka. Wannan ajiya da kai ita za ta yi maka rana. Na tara wa Hajiya kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba. Wata rana Mutari ya raka ni wajen bara saboda ranar bai je gidan aikinsa ba. Muna zaune a gurin bara da Mutari ya zo ya ce mini, yau gudowa na yi, na gaji da aiki babu hutu, gashi duk uban kuɗin da za a biya. Ko kobo ba za a bani ba, za ta karɓe, ni sai wahalar banza. Na ce Mutari, ni dai a yau na samu. Yakan takan, ai da na ji daɗi da na samu kamar naka. Da a ce ta bar ni da hannuna, da kowane irin aikin wahala zan mata. Wallahi da yanzu zan ji daɗi, baka ji yanda nake jin zazzaɓi ba. Har yanzu hannun nan yana damuna da ciwo lokaci zuwa lokaci. Mutari ya ce zalunci ne ba kaɗan ba, wannan lamari sai dai mu bar wa Allah, mu jira sakamako a gurin Ubangiji. Mutari ya ce ka taso mu tafi gida, mu je ka kwanta ka huta tunda baka jin daɗi. Na ce anya Mutari, kar ta zo tana mana masifa da duka fa. Ya ce ko me za ta yi sai dai ta yi tunda baka da lafiya. Na tashi muka tafi gida muka yi sallama muka shiga, ba su ji sallamar mu ba saboda hiran da suke ne ya ɗauke musu hankali. Ji ne Hajiya tana cewa ni fa na gaji da wannan kuɗi tsugul-tsugul ɗin, zan yi mai gaba ɗaya in ya so na samu kuɗi na dunƙule na tsallake na bar ƙasan. Tawa Hajiyar kuma ji ne tana cewa ba za ki tafi ki bar ni ba fa, ni ma sai na yi mai gaba ɗaya a wani ɓangaren sai mu wuce. Babu inda kika yi naki ba, kin ga? Ni ma da zaran na karɓi kuɗin za mu yi tafiyar mu, mu koma da baya. Ni da Mutare muna tunanin me suke nufi kenan, me za su yi, me suke nufi, me za su yi, za su yi mana mai gaba ɗaya, ko sayar da mu za su yi. Muka ce ba mu da mafita sai gurin Allah. Muka rungumi juna muna kuka domin ba mu da yadda za mu yi tunda ba mu san ko ina ba. Ba su barin mu mu yi yawo, ba su barin mu mu yi hulɗa da kowa. A ɗarare muka kwana a gidan da su, muna masu tsoro akan abin da za su aiwatar mana. Kwana biyu tsakani da maganan suka ce za mu je su yi mana sayayya tunda mun shekara za mu zo ganin gida. Muna murna da jin daɗin hakan, a zuciyarmu kuwa mun ƙudurta idan mun zo ganin gida ba za mu dawo ba, za mu gaya muku duk halin da muke ciki. Daga nan muka tafi wajen mai nisa inda jama'a ba su da yawa a wurin. Muna tsaye a bakin titi za mu tsallaka, ga titin babu kowa, ba mu tsallaka ba saboda hiran da suke yi. Sai muka ga wata mota ta kwaso a guje kamar za ta tashi. Kafin mu farga, hajiyar mu tare ta fisge shi ta tura shi kan titin. Sai kawai ji da na wani irin ƙara karaf gagaf gagaf. Motan nan ta bi kan Mutare ta fasa shi, ai gaba ɗaya kuwa muka sa ihu yayin da na nufi inda Mutare yake, na sunkuya na ɗago kansa da ke zub da jini, na rungume shi ina wani irin kuka. Hajiya kuwa tana ihu da kururuwa. Ta tara masa mutane yayin da tawa Hajiya ta yi saurin kiran hukuma ta waya. Lokacin da suka zo suka ɗauki damƙi balaraben mai tuƙin motar nan, sun hana shi yin bayanin komai saboda ihun da Hajiya take tana cewa wayyo an cuce ni, ya kashe min ɗana, ya kashe min ɗana, ɗana ƙwaya ɗaya da nake da shi, nake ji da shi a duniya, yau an kashe min shi. Na shiga uku, na shiga uku, bani da uwa, bani da uba, bani da miji, bani da kowa, shi kenan ɗana a duniya, wayyo ni kaina. Ya kashe min ɗana, yaya zan yi, ya kashe ni kawai nema. Tawa Hajiyar tana riƙe da ita tana shafe ido tana cewa Hajiya haƙuri zaki, mu yi haƙuri, mu yi sauri mu je asibiti, bai mutu ba. Muka ɗunguma gaba ɗaya muka tafi asibiti, aka shigar da Mutari wani ɗaki. Su Hajiya kuwa suna waje suna kukan munafurcinsu na ƙarya. Ni kuwa na bi likitan nan ɗaki, ya ɗora Mutari akan gadon majinyata ya tafi haɗa.
Taimakon gaggawa da zai masa. Ni kuma na kifa kaina jikin Mutari ina ta kuka. Ina kuka ina, ya Allah ka tashi kafaɗar ɗan uwana, ya Ubangiji kada ka ɗauki ran Mutari a yanzu har sai mun koma gida mun ba da labarin zaluncin da aka yi mana. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na huɗu. Littafin da Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. A hankali nake jin kaina yana wani yanayi, a hankali kuma na rinƙa ji kamar yana magana. Ina ɗago kaina na ga ya buɗe ido yana cewa, Sa'id, na san ba zan taɓa tashi ba, ko ban mutu ba ajiya za su ƙarisa ni. Wannan shine abin da muka ji suna faɗa. Kashe mu suke so su yi, amma ba da hannunsu ba. Ka gani ta tura ni mota ta take ni saboda na mutu su biya su diyar ran nawa. Ka san a nan ƙasan suna biyan diyar rai kuɗi mai yawa. Ka san yadda za ka yi ka gudu. Don haka Mutari Sa'id, ka shirya yadda za ka yi ka gudu don ka tsirar da kanka, ka tsirar da ranka da kuma sauran 'yan uwanmu marayu. Saboda idan har sun kashe mu za su iya komawa a ba su wasu don a daina ba wa irin waɗannan azzalumai yara. Ka yi ƙoƙari ka kai wannan labari. Ka gaishe min da mama da ummimi, ka ce ina roƙon Allah ya haɗa mu a ranar alkiyama. Su yafe mini laifin da na taɓa yi musu, ko ma menene, ni na yafe musu in sun mini. Sa'id, kai ma ka yafe mini, na yafe maka. Burina ba zai taɓa cika ba, zan mutu ba tare da na ga uwar da ta haife ni ba. Tari ya sarƙe shi, wallahi mama kamar jira ake yi ya gama min bayanin nan. Likita yana tahowa da sinadarin alluransa da robar ruwa, sai ya kama shakuwa, idanunsa suka kakkafe, yana kallon sama. Bakinsa da yake motsi na kalmar shahada da ya cika da ita. Bakin shi ya shiru, jikinsa ya sarƙe, na ga komai nasa ya tsaya. Na miƙe, ko da dai ban san mutuwa ba, to na yi tunanin ya mutu. Na ga likitan ya nufa ya sa masa wani ƙyalle inda ya fito, ni kuwa na biyo bayansa don jin me zai ce. Ina ji yana gaya wasu Hajiya cewar, Hajiya sai haƙuri, yaron nan ya mutu. Suka ɗauki salati kamar da gaske, ni kuwa tuntuni na ji wani abu ya buga da ƙarfi a girjina. Na yi baya na faɗi a sume, suka yi kaina, likita ya ƙoƙarin iya ƙoƙarinsa a kaina. Cikin ikon Allah na farka ina faman kuka ina kiran Mutari. Yanzu Mutari da gaske ka mutu? Da ma ni ma zan mutu na bi ka na huta, don ban san ta yadda zan yi na rayu ba, ban san ta yadda za a jawo min tawa mutuwar ba. Ina kuka da surutai, babu wadda ya kula ni bare a bi ta kaina. Harkokinsu kawai suke yi, sai zaryan karɓan diyan Mutari suke yi. Duk na bi na rame, bana jin daɗin rayuwa, bana cin abinci, tunanin Mutari ya hana ni sakewa. Na tuno da yadda muke harkokinmu a Saudiya, kullum zai raka ni wajen barata, sannan ya tafi wajen aikin da yake yi. Idan ya dawo ya biyo mu tafi gida. Mu biyu muke rayuwarmu daga ni sai shi, ba su bar mu mun yi sabo da kowa ba. Wata rana aka kira su Hajiya aka ba su diyan Mutari. Ba zan iya fasalta miki yawan kuɗin da aka ba su ba domin miliyoyin kuɗi ne. Na ga wannan uban kuɗi ba kaɗan ba, a raina na ce yanzu wannan kuɗin ɗan uwana ne Mutari da aka sayar. Na yi kuka ba kaɗan ba, na ji ba na son ganin kuɗin, sai ina ganin kamar sayar da shi suka yi, saboda kawai zalunci. Kai, akwai zalunci a duniya. Sun yanke mini hannu don buƙatar su su samu kuɗi da ni. Suka tura ɗan uwana titi mota ta take shi, aka biya su diyya. Baki ga ranar a yanda suka yi ta kiɗa da rawa saboda sun samu kuɗin banza a sama. Duk wannan miliyoyin kuɗin da yake gabansu sai da ta ce na taho yawon bara gunda nake zama. Na fito ina tafi ina tunanin ɗan uwana Mutari, wadda da yanzu shi zai rako ni koyaushe. Za su yi sanadin tawa mutuwar su karɓi nawa diyar sai Allah. Na sha azabar yanke hannu Yanzu kuma azaban fitar rai tana nan tana jira na ta hanyar kaɗewar mota. Ban ankara ba na ga Hausawanmu suna gudu suna faɗin askarawa suna kamen 'yan Najeriya. Wani farin ciki ya lulluɓe ni, zuciyata ta cika da nishaɗi. Da sauri na nufi inda suke, ai kuwa suka kama ni suka sa ni cikin motansu. Suka je suka ajiye ni inda ake ajiye irinmu kafin a turo mu gida. Hajiya kuwa tana can tana haukan nema na, tana tsoron kada a taho da ni Najeriya asara ta same ta, kuma asirinsu ya tono. Gaba ɗaya sai hankalinmu yana tashe, suna ta bulayin yadda za a yi su samu su karɓo ni. To su kuma can babu yadda za su yi, ba za su ba da cin hanci ba, bare su ba da cin hanci a karɓo ni. To ba Najeriya ba ne wadda cin hanci da rashawa ya yi yawa, hukuma cin hanci, shugabanni cin hanci, kowa da zalunci. Ƙasarmu Najeriya ne take cike da wannan matsalar. To su kuma can babu yadda za a yi ka ba su cin hanci bare su bayar su karɓo ni. Ni kuwa kullum addu'a da nake yi, Allah ya sa a yi sauri a taho da mu kafin lokacin da za su samu damar fito da ni yayi. Kwanan mu 3 Allah ya tahowar mu Najeriya, shine saukar mu a yau. Na roƙi wani mai mota alfarman ya kawo ni nan. Idan na zo zan karɓa masa kuɗinsa a wajenki. To da ya sauke ni sai cewa ya yafe na tafi kawai. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru bayan tafiyar mu. Hatta mama sai da ta yi kuka na jin wannan bayani nasa, nema kaina ɗan Hamza. Ban san lokacin da na jiƙa littafin da ke hannuna da hawaye ba. Yayin da na lura ko sai na ga Ummi mikan ai ba a zancenta. Domin tun da Sa'id ya fara ba da labari ba ta tsagaita da kukanta ba. Gidan kuwa kamar a lokacin aka yi mutuwar Mutari, su ma koke-koke suke ta yi. Mama ta ɗaga waya ta kira DPO 'yan sanda, ba da jimawa ba ya zo ya tarar da gidan ana koke-koke, ce lafiya? Me ya faru? Me ya fi same ku? Wani ne ya mutu? Mama ta nuna masa Sa'id tare da bashi labarin yadda ya bata. Shi kansa DPO sai da kafafunsa suka kasa ɗaukansa kaɗan ya faɗi. Ya samu ya zauna ya zabga uban tagumi. Hajiya ki shirya mu tafi da yaron nan can saman inda suke zuwa neman izini. Wurin saman da suke zuwa su nemo izinin ɗaukan yaran a basu. Idan muka yi shiru aka ci gaba da ɗaukan yaran nan, za a ci gaba da danne haƙƙinsu. Muna sane muna shiru. Mama ta ce ƙwarai abin da za a yi kenan. Duk da ƙasar mu Najeriya babu mai adalci, babu adalci a cikinta. Idan kuma ba su yarda da haka ba, wallahi zan bar aikin nan. Ba zai yiwu ina wannan aiki ina kallo ana wannan zalunci a ƙarƙashin ikona ba. ‘Ya'yan nan jin su nake yi kamar ni na haife su, kuma wallahi sai na buga a jarida mai hoton mu tare da Sa'id da su Hajiya da yadda suka zo ɗaukan su. Sannan kuma zan buga hoton Sa'id a yanzu da bayanin yadda suka kashe Mutare domin su samu diyyar rai. DPO ya ce tabbas.